Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru na yadda muke rera waƙa, yadda muke sarrafa murya, muke furcin magana wajen gabatarwa da kuma kafafen yaɗa labarai gabaki ɗaya. So alhamdulillahi, a wannan karan ma muna tafa da ci gaba da kawo mana hanyoyin da ake bi wajen caccanja muryoyi yayin yin amfani da su a inda ya kamata ya amfani da su wajen rera waƙa ne ko a wajen gabatarwa ko kuma a wajen wani program ɗin gaba ɗaya. So mun fara da hanya ta farko da ake caccanja murya, shine muka fara yin amfani da muryar ƙasa mai faɗi, bass, yadda muka ba da misali kamar guda ɗaya ko biyu zuwa uku. Sannan muka ɗan matso gaba kaɗan muka nuna yadda ake amfani da murya da take tsaka-tsakiya. Muka ba da misali ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ma yadda ake amfani da murya wajen caccanja ta. So yanzu za mu yi amfani da kusan gaɓa ta ƙarshe, wacce ita ce at least kusan gaɓa ta ƙarshe da za a yi amfani da ita wajen yin murya ta sama, wato high. Ita ma yadda za ake sarrafa ta, yadda kuma ake caccanja ta, ma'ana kala-kalar muryoyin da suke a sama, wato high. Za mu ba da misalin kamar guda biyu ko uku yadda ya samu, amma ba iya su kenan ba. Sannan kuma kar a manta cewar ba wai irin murya ta ce kaɗai za ta yi irin wannan ba, kowace kalar murya za ta yi. Sai dai abin la'akari da shi a nan shine yaya ake yi ake yin wannan murya ta high ɗin, shine a logic ɗin da mutane za su gane, ba wai yadda na yi ni ne ba ko kuma yadda muryata ta yi. A'a, yadda za a yi shine dama sirrin riƙe ciki. Idan ka ja iska ta cikin huhunka, inda nan ne mafitar iskar kafin a zo a fara sarrafa ta ta ringa fidda sauti, sai ka riƙe cikin kaɗan yadda in ka ma buga shi za ka ji baya ba iska, ma'ana iska ba ta rawa a ciki. Sannan ka tsaida maƙogwaronka haka, na sha nunawa yadda wannan shine zai baka damar sarrafa iskar ka yadda kake so, ka yi ta high ko ka yi ta tsakiya ko ka yi ta bass. Yanzu za mu ba da misalin wata waƙa wacce aka yi ta da high ko kuma wani ɗango na waƙa da aka yi shi a high, wanda za mu ba da misalin da shi. At least za mu ba da misali kamar murya biyu ko uku. Misali, Saki na Rabbana. Yadda na riƙe muryata, wannan kusan kamar mai laushi murya ce, amma high za ku je tana da laushi, ko kuma Zaki na Rabbana, za a ji kamar wannan ta ɗan fi waccan ɗan ƙwari ƙwari zan ce ko, tunda waccan mai laushi ce. Zaki na Rabbana, misali, ko kuma mu ɗauki wata waƙa daban, Na ɗauki angara, wannan ma high ne. So ya danganta da kalar irin muryar da mutum yake da ita, wacce kai ya danganta da irin sautin da Allah ya baka. Taka za ta iya fin wannan faɗi, ko kuma za ta iya fin wannan zaƙi, ko za ta iya fin wannan siranta, ya danganta. Akwai waɗanda idan ma ba su ware da kansu ba suke yin wata irin ƴar ƙaramar siririyar murya wacce yawanci ake amfani da ita kamar a chorus. Ita ce misali, Zaki na Rabbana, exactly something like irin wannan, irin sautin da yake fita, wannan kuma wannan something like this. So wannan shine kamar misalan muryoyi da suke a high, wanda mutum zai iya duba ya ga shi wanne irin sauti ko kuma daga daidai wacce gaba muryarsa take fita, yadda zai sarrafa shi wannan mafitar gaɓar iska, sautin nasa, yadda zai san wane irin shi kuma high zai yi da muryar tasa. Kar a manta a ci gaba da subscribing wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV, sannan ana yayyaɗa mana ita, ana yi mana sharing saboda yan uwa da abokan arziki su karu. Na gode. Ni suna na Isaac Tasu na Sidi, wanda aka fi sani da suna Istanash, nake cewa sai mun haɗu a wani jikon nan gaba.